والديه ولم يكن جبارا عصيا.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Alhamdulillah ala zalika. Raliya.
Kaga Alhaji Jallo, Alhaji Jallo mai kuɗin duk duniyan nan. Na Raliya ba da kanka a sare. A'a.
Allahu akbar kabira. Raliya.
Kai da zaka fita. Me zai sa ka rinka jin rediyo kai da zaka fita da wuri?
Ka Raliya da wani zance. Yo ai ni ne ko ya kamata a ce na ji rediyo. Ai wannan rediyon da yake gani amfaninta Allah ne kaɗai sani. Saboda yanzu jin da na yi a wannan karan na ƙarshe da zan fita, na tabbata abin zai min amfani kuma kima zai miki amfani. Kuma na ji daɗi da Allah ya sa kika fito ke ma kika ji me ake faɗa a ciki. Ai fahimce ni. Rediyo da yake ganin ta ai kamata wata makaranta ce da ya kamata a ce mutum da zarar ya fito shi ma ya fara saurare tukunna. Yanzu ma bari ki ji abin da na fara amfana da shi a rediyon. Rike min nan kina. Ai ofishin na kiran shiga. Ina Raliya?
Gani.
A karo na farko Alhaji Jallo ya ƙara ilimi a yau. Ba sai an je ko ina ba.
Haka ake so.
Wato abin da ne la'akari, malamai na ta bayani akan tattalin arzikin nan, shugabanni na bayani akan tattalin arziki, talakawa na bayani akan tattalin arziki. Kin fahimce ni ai?
Ina jin ka.
Mutane da yawa suna bayani akan tattalin arziki ne yana da matuƙar fa'ida. An fahimce ni ai? To don haka a ƙarshe bayanin da ake ta ya kamata mutane su zamanto masu tsimi da tanadi. Sannan abubuwan da na ji a yau a rediyo ana magana ne akan cewa ya kamata su kansu mata su ringa tausaya mazajensu. Ko ba haka ba? Su dinga yin abubuwan da suka dace. Bi ma'ana wato ainihin abin da su malamai suke bayani shine ya kamata wato matan su riƙa tattali su ma daga ɓangaren su kenan. A riƙa tattalawa miji dukiyarsa, abin da ya kamata a yi to a yi shi. An fahimce ni? Kar a ringa almubazzaranci. Wato mu je mu sha wahala. Na jima ina neman kuɗi, na tara dukiya, kuma fi sabilillah a ce kawai ana barnata man da ita. To da haka yanzu ba zai yiwu ba. Da haka wajibi ne yanzu mu dawo mu ci gaba da ƙididdiga, mu ga mun yi abin da ifi dacewa domin a zauna lafiya. Yanzu wannan ba gashi ashana ba ce?
Ita ce.
To bari ki ga abin da za mu. Ga ashana ƙwaya uku. Wannan ashana ƙwaya uku daga kanki zan soma, saboda haka a ƙididdige idan zaki girkin safe ki ƙyatta ɗaya, idan zaki na rana ki ƙyatta ɗaya, in zaki na dare ki ƙyatta ɗaya. Daga yau da ashanar da na siya sai na lissafa kayata na ga guda nawa ce a ciki, saboda haka in san kwana nawa za ta yi mun. Tun daga nan zan soma al'amura na. Karɓi ki riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Alhaji Jallo wani irin abu ne haka, wani irin tsari ne haka? Girkin nan ba kullun sau uku ake yin sa a rana. A shanan ne yanzu zan iya kata ta, wata mata ta kama, wata ta kama, wata ta mutu. Menene haka?
Na san halin kayata. Jaru! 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 Ke fa ana ta. Yawwa, to.
An fito kenan.
Za a fita. Ka wannan abin da dai aka saba. A kula da gida sai a bi mu da addu'a.
Me ba?
Yau Jaru, wannan ko makaho ya laluba ai ya san ko menene.
Ai shine na tambaye ka na ce meye wannan?
To in miki gwari-gwari, tsabar kuɗin Najeriya ne 500 zuwa.
Sajan Garzali!
Jaru.
Sajan Garzali!
Na'am.
Sajan Garzali!
Jaru.
So nawa na kira ka?
So uku.
Amma ka sani, ka dube ni tsaf. Ka san dai na fi ƙarfin 500 ko?
Ni kuwa na san haka. Ai, tunda ni nake tare da ke.
To don haka ba zan karɓi 500 ba.
Amma dai Jaru, ya kamata ki gane al'amuran nan. Albashi wata yayi nisa. Wannan fari ba kafa ce da muke dan samu a ofis nake dan yaga miki wani abu.
Sajan Garzali, ka san na riga da na san da cewar an riga da an ƙara wa 'yan sanda albashi. Don haka kuwa tunda an ƙara albashi dole gidana miya ta canja. Ba zai taɓa yiwuwa ban karɓi 500 wallahi.
Ya kamata Jaru ku daina riga malam masallaci. Magana albashin nan fa har yanzu a baki ne. Mu bata iso gare mu ba tunda ba mu ji alat ba. Ki bari wata ya je ƙarshe, in na ji alat mai nauyi ke ma za ki ga cefa ne mai nauyi.
Sajan Garzali, da dai ban san wane ne kai ba. Kai ka sani. Wallahi tallahi idan baka cika min kuɗin cefanen nan ba ko Allah zan caje ka gaba ki ɗayanka in ɗauko abin da yake cikin aljihunka.
Ba sai an kai nan ba. Matsalar ki dai ta ƙari ce ko?
Eh.
Gashi. Kenan.
Sajan Garzali kenan, alamun kenan ya nuna cewa kuɗin da akwai su da yawa a cikin aljihunka, sai dai in kai haka kawai ka zaro, wato ka kawo su kusa kusa ko gida kenan bai koshi ba a fita waje a bayar, a ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Sajan Garzali bai isa ba.
Bai ishe ki ba haka?
A to ni alhamdulillah kin ma ƙara an karar da ni bani rediyo ta. Abinda na fahimta, wata ran dama girkin naki ta zarce kike sa. Idan kika yi na rana har dare, saboda haka ba nan ƙara gyaɗa.
A'a, a'a.
Ya ba zarki ba. Dan me za a riƙa yin almubazzaranci a cikin gida?
A'a, ba za a yi haka ba, me kuma haka?
Ki bari mana, bari ni siya ba. Idan kika ga dama, idan kika gane cewar a sha nake a ƙididdige take, dole ne idan kin zo ɓangaren girki to ki tabbatar cewa in ki keta ta ƙetu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ba haka ba matsala zan samu tuni a rayuwata, ko ba haka ba? Tsakani fa da Allah, idan kika keta kika gane cewa kin kashe guda ɗaya, to kin ga idan kika yi ruwanki ne, ki yi girkin ki tun daga safe, a ci da rana, a ƙara ɗumama shi a ci da dare, ni ba ruwana nan. Dan abinci ya san dare ni ci zan yi, in dai zan ƙoshi ni dai in ji ciki na yi nauyi kawai. A yan fahimce ni. Da haka zan ƙara rage guda ɗaya.
Na shiga uku ne yan nan a rayuwa.
Kuma ke ma ki riƙa saurari kina jin abubuwan da suke faruwa a rayuwa. A yan fahimce ni. Don haka bari mu mai da ita ciki.
Eh, tsakani da Allah da Annabi kullum abin nan naka ta'azzara yake. Yanzu wannan ashana me za ta yi?
Ya me tace?
Ya me za ta yi yanzu idan na ƙyata ta rinka mutuwa fa? Dole ashana ana samun haka, wata ba za ma ta ƙyattun ba.
Raliya, kina nufin kin raina ashana? To ashana ƙwaya ɗaya sai ta ƙona gari. Ƙwaya ɗaya tal za ta iya ƙona gari, Raliya. Don haka ba maganar ki riƙa ce wani ashana ɗaya me za ta yi. Da ba ɗaya kike yata ba ake duk girkin da ake yi. A riƙa tattala wuta. Dole ne sai an riƙa tsumi da tanadi ana yin tattali. Saboda haka ni ina ji na ji na faɗaka, don haka yanzu zan fara gwada al'amarin da na gani.
Alhaji Jallo, kuɗin nan naka fa na fa samu labarin sa cewa aka fa gadarsa fa kai fa. Amma ka zauna ka dinga yin irin haka, mutum idan bai yi wa rayuwar shi ya warwasa ba, ya yi wa iyalinsa, to me zai yi a rayuwar shi? Sabi fa da Allah da Annabi.
Raliya.
Shikenan kuma kullum a kokomata shikenan wannan irin abu.
Raliya, wato an fara min ƙididdiga, an fara bincika abubuwa na ko wato har an gano ma cewa kuɗi na ga dasa na yi. To ba zai yiwu ba. Idan har kina min irin wannan faraliya ba za a fuskanci barazana a cikin gidan nan. Za a samu matsala gagaruma. A daina min haka fa, ba na so fa. A yan fahimce ni.
Allah Ubangiji ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri, wannan shine ikon Allah, ƙudura da irada kenan. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana mai kyau.
Akramakallahu.
Kai ne?
Ni akramakallahu.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah, lafiya kalau Ai Allah ya nufa, alhamdulillah.
Ashe ka fito? Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin akramakallahu.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Ya ma sunan naka?
Namaste suna na akramakallahu.
Wai da wancan sunan nake so in tuna na ainihi. To amma dai tunda yake da wannan aka fi sanin ka, to ai dai ina ga duɗe ne.
Gaskiya ne.
To Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya kare.
Amin amin.
Eh, kaga shi yasa tun a baya nake ta maka wa'azi. Duk lokacin da ka zo wuciya ina karatu, na ɗan kira kan ɗan yi maka huɗu ba. Saboda dai irin abubuwan nan na rayuwa ko? To kaga ashe inda ka ɗauki wannan abun da bata kai ka da ka yi wannan ɗan dogon hannu hatta kai ka an kai ka ga gidan maza an garkame ka ba.
A karama kallahu, ai abubuwan da suka faru ai sun riga sun wuce. Ko dai a lahira da aka kai ni kurkuku ne laifi a karama kallahu aka fito da ni, ai ina ganin dai ai kuma komai zai wuce ko?
Ina maka togaciya ne domin matashiya ga gaba, tunda yanzu Allah ya sa ka fito, to wannan ya zama maka izina ga abin da zaka tarar a gaba, saboda wala Allah yanda ka tafi ka bar garin a kwanakin baya yanzu ba haka yake ba, yanzu abubuwa sun sake canza. Kar kuma ka zo ka sake yin wani hannun da ya fi wancan tsayi ka kuma sake komawa. Shi yasa nake maka togaciya saboda a kiyayi gaba.
A karama kallahu, abubuwa ne suka taso na sha'anin hidindimun sallah. Ni kuma gaskiya da mace ta samu matsala guda ɗaya, karama kallahu, gwara maza 100 sun samu matsala.
Subhanallah.
To a karama kallahu, budurwa ta ce lokacin sallah ya babu abubuwa, shine kai ni ma na je na dan abin da na biya mata bukatunta.
To yanzu kai yaro akan mace shine yasa ka har ka je kai wancan ɗauke-ɗauken aka kai ka gidan maza aka garkame ka? To ai an banda abinka, su mata ba komai suke jajibowa ake ɗauka a bisu ba. Mata wani lokacin rufin asiri ne su ga rayuwar mutum, wani lokacin kuwa mata tonon asiri ne su ga rayuwar mutum. Akwai abin da kake buƙatar mace a kusa da kai domin ta rufa maka asiri, akwai abin da kuma kake buƙatar sai ka tura shi gefe tukunna rufe asirin ka zai rufu. Kaga yanzu maimakon asirin naka ya rufu, kai kayi don ka faranta mata wata kai mata gwaninta, gashi nan asirin ka ya tonu, an fara maka kidaya da ana kana wucewa a layi za a ganka a ce ai wancan daga gidan maza ya fito.
Sajan Garzali.
Jaru.
Sajan Garzali.
Ina jinki.
Ban fa yadda da kai ba. Ka tabbata kuɗin nan iya su kenan a cikin aljihunka?
Caje ni.
Ai ka san zan iya caje ka ko?
Shine ai ki caje ni ki ga zahiri.
Kuma wallahi tallahi barin gaya maka. Je ka.
Ni na rasa lamarin nan jira. A lallaba da Allah abin nan, abin da sandar da take hannunka da ita kake kai duka, dan abin da ya samu a ringa haƙuri da shi. Ko ke fa.
Na gode.
To.
Baby na, baby na. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya.
Ba zan ce kuma ba sai na dawo.
Za ka dawo da wuri ko?
To kuma yadda aikin ne kin san sai inda mai ya kare hawa mota tsohuwa. Duk inda aiki ya kama mu zan ma ake. Inda aiki ya kare dai zaki ga na dawo gida.
Sajan Garzali, ka san ni fa. Ka san wace ce ni. Ka ba san ni fa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Wallahi idan ka daɗe za ka tara ƙofar gidan nan na rufe shi kuma ba zan buɗe ba.
Ki rufe ƙofa Jaru?
Yi.
Yaya so kike in hauro?
Me a ciki? A cikin aiki ne ɗan sanda ya kama kare.
Me kare doka ya kare doka?
Aka ce yalla bai kare ne fa.
Dare yayi.
Zo.
Mu duk wanda ake biyo ta kansa ba yi muke ba. Da Allah zan ƙoƙari dai zan nemi permit. Zan nemi permission daga office in naga dare ya dan fara sai in silalo, amma dai ka a rufe mun ƙofa da Allah.
A fera da dai ban san ka ba ne.
Sai na dawo.
Je ka na gidana. Baki ya san ya mai daɗi amma bai san ya iya bada kuɗi da yawa a gida.
Yau dai na bayar da auki ko?
1000 ce fa.
1000 ba kuɗi ba ne?
Da yaya ka bada ita?
Da Allah dai. A daina.
Wallahi sai in yi addu'a. In yi addu'a yadda aka kara muku albashin a fasa.
A'a! Da Allah, da Allah. Kul kin san yadda muke sha muke ta fata Allah ya kawo wannan tagomashi kuma ki da muke toshe mun hanya.
Alhamdulillah.
Ci gaba da addu'a.
Ga tsoro ga kwana da yau.
Da Allah ne dai ai mun addu'a ta kai a daina kira mun wannan jalala.
A da lafiya mijina.
To sai na dawo.
Allah kiyaye hanya je ka. A da lafiya.
Bye bye.
Kafa a saba alƙawari fa.
Ba ki da matsala.
Yawwa.
A karama kallahu, laifin nan fa na masu kuɗin nan ne. Ba karama kallahu, da suna ba mu har ma fita mu je mu wani abu. Har mu je mu abin da za a binna karama kallahu. Idan ma fa za su baka karama kallahu sai dai su baka dan kadan. Ba na abin kirki za su baka ba karama kallahu. Eh, to dole ne mu shigo wani yanayi, mu shiga hali yadda za mu dan rufa kan masiri.
Kuma kenan ga ku da ba ku da ko nauyi a kanku. Daga cikin ku sai ƴar suturar da za ku sa. Ina ga mu masu tarin almajirai da iyali a cikin gida. Ba mu komai. Waɗannan mutanen ba sa kyauta, ba sa sadaka. Sai ka ɗauki ƙafa kana aramma da girmanka A ce wai ka tafi ƙofar gidan mutum kana yan murya. Wannan rigar da kake gani na sako. In ka gani da wannan rigar to fa gari gari ba labari. Eh, gadatta ne ta gado ce tun a wurin baffa. Duk ranar da ga aran mama ji na saka wannan rigar, to wallahi gari ba labari. Kuma duk wanda ya tare ni a hanya ne masa du'a'i da wannan rigar, to ka ɗauka cewa komai ya wuce. Shi ka san karatu ba a girman jiki yake ba.
Gaskiya ne.
A kaya yake. Karatun nan ana gado sai in ce maka gadarsa ne, ka sani, in ma baka sani ba za a baka labari.
Gaskiya ne malam.
An san wane ne kakan aran mama ji ba ma babansa ba.
Gaskiya ne.
To da haka duk ranar da ga na ko wannan rigar, to ta neman sa'a ce. Duk wanda ne wa rubutu ko ne wa du'a'i a cikin wannan rigar, to shikenan kakarsa ta yanke saka da izinin Allah. Don haka ina tunani kai tunda Allah ya sa yanzu ka fito, to ka tsarkaka. Me buƙatar ka da yake tunani a yi maka addu'a, shikenan komai a wuce wajen.
Alhamdulillah. Ai akarama kalla malin Tinji. Ai ni babban buƙata ta ai mun addu'a farin jini. In yi farin jini duk inda na gifta mata kamar 40 su dinga bina. Kawai ni buƙata ta kenan yanzu.
To yaro 40?
Yi mana.
Ba ma ga mata huɗu ba, 40 rigis.
40 suna take mun. Gefe da gefe ina gaba ana bina.
Ai ko shanu ka koro guda 40 ka wuce, a nuna ka a layi balle mata.
A gaskiya ni malam ai mun wannan addu'a ita nake buƙata, na fasa na komai, ga diri Allah ya bani, ga gadon wuya, ga jiki, amma ban da farin jini. Idan aka ma kaga san yin ga da takama mata na bina.
Wa kake da suna?
Na mace kaga san koma woman leader ma daga yanzu kawai.
Subhanallah.
Yi mana.
Ka ce abin naka kuma gaba yake sake. Ka je gidan maza maimakon ka nutsu kuma kana layin maza kana neman ka koma layin mata.
A karama kallahu, addu'an nan ita zamun tun da ka in fara in ga kaji ma sun fara bina. Buƙata alhamdulillah, kaga na san za a yi kenan.
To in dai wannan ita ce za ta sa ka daina wancan dogon hannu da ɗauke-ɗauke, wannan ba wani abin damuwa ba ne.
Eh.
Eh, amma Allah ya sa dai 40 ɗin nan sa su za ka yi a layi a gaba a dinga faɗa musu Allah da Annabi, ba wai kuma a dinga sharholiya ta rayuwa ba.
To malam, to alhamdulillah.
Za a yi maka addu'a. Eh, in Allah da kai ka taki sa'a. In ma ninkin 40 ɗin kake so, insha Allah za su zo.
Gaskiya ne. A'a. La ilaha illallah.
Eh, eh, in Allah yadda.
Wa ga na mace a cikin nisa'i. Ya ayyuhal nisa'i ku zo ga masoyi. Eh. Akaramakallahu kaga tafiya ta zan samo maka goruban Allah da buhu guda a rabawa yara.
To,
Mallam huta lafiya. Bari in je in sake wanka.
kowa kuma
Zan karar da sabulu dozin guda. Eh, saboda yi kanshi kafin addu'a ta fada. Sauka lafiya.
kowa da abin da ya dame shi.
Ya to ani kan san dame ni gaskiya ne.
Wani na neman tuwo, wani na neman mata 40. Allah ya sauke.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. A'a, ya yi zamani. San da zuwa.
Yawwa, Raliya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya mai gidan?
Madalla, ya kowa da kowa. Wallahi lafiya ƙal duka fita ma.
Masha Allah. Allah sarki.
Ya yi zamani. Lafiya na kana hamma?
Ke ban da abin kiraliya. Ai hamma a ɗayan uku take. Kin ga akwai hamma ta gajiya, akwai ta jin bacci, akwai kuma ta jin yunwa. To ni a layin ta ukun nake.
A'a. Ya yi zamani, ya za ka rinka ƙin cin abinci? Me ya hana ka cin abinci?
Kamar ya mai hana ni cin abinci? To ina da mai girka min ne? Wai ke dan Allah ban da abinki. Ya za ni da nake aski? Kuma ba kowa ne fa yake zuwa yake yin askin nan ba. Saboda haka ina zan je in samu abinci in ci in ba nan ba? Eh?
To ai wallahi ya yau. Yau wani sabon salo ma da ya shigo da shi. Ashana ce guda uku. Ice biyu ce ma ice min kyata ta isa duk girkin da zan yi.
Kamar yaya?
Ka san shi mai jin rediyo ne shi. To ya in dai irga iji rediyo iji wani abun, to shikenan sai kuma i fara yi, sai i fara gindada shi a cikin gidansa.
Kin ga barin gaya miki duk wannan magana ta wuce. Shi fa wannan mijin naki ina ganin gwada ki fa yake yi. Domin ki koyi tattali da tsimi da tanadi. Amma haba ko ya sa ki hana kowa abinci, ni dai ai bai kamata ya sa ki hana ni abinci ba. Ko ba haka ba ne ba? Ha. A shana fa kawai kididdige ba tsabar abinci ba.
Ya yi tsammani kai ma me yasa baka yi aure ba? Yanzu dan Allah da ka yi aure haka ta kasance.
Ke wai ke da Allah to in na yi auren buhun gashi zan dinga bata? Na ga dai aski dai nake yi ko? Kuma askin nan yanzu lokacin sanyi ne, mutane ba sun fi so su adana su masu saboda ta yi musu maganin sanyi. To kuma ba zuwa suke yi su yi aski ba. In ma dai ke har rage fa kuɗin aski ne saboda mutane su zo su yi musu aski. Amma sun ki zuwa. Da na zuba mai fa a inji in ba wuta Kullum akalla sai in ɓadda galan nawa, amma yanzu galan ɗaya sai kusa sati. To da ya za yi a riga ya aski kuma har a ce za yi wani magana aure? Ni ina maganar ciki na ina jin yunwa, kina mun magana wani aure.
Ya yi tsammani ka san dai shi Alhaji Jallo mai son abin sa ne. To saboda haka ina tsantseni akan abin shi. Tunda dai ina bani ina ci. Lillahi alhamdu. To ya zan yi da raina?
Eh, ke kina samu kina ci.
Tunda shi ga yadda yake, shi dai ya fi son an tattala masa kayan shi.
To.
Ba yadda zan yi.
To ba yadda zaki, ni kuma yanzu sai ki san yadda zaki da ni. In ba so kike dai yanzu a ɗauka wata nan.
Wallahi akwai matsala.
A'a, kinga da Allah jiki tunda ashana da ya kididdige ko? Ya kididdige ya ce gwangwani nawa zaki dafa abinci? Tun to kafin ya zo kan nan ai magana yanzu ake, ni dai yanzu so nake in samu in koshi tukunna. Da Allah tafi ki je ki abin nan. Ɗauko min mana.
Wallahi yayi tsammani akwai matsala.
Ke zaki shiga ki dafa min abincin nan ko kuwa menene? Shi ya isa ma ya ce wai ba zai bani abinci ba. Da Allah ki shiga ki je, da Allah ni ki dafa min abincin nan ni kawai. Idan na faɗi ai shikenan a zo a ɗauki gawa ta ake nan ko?
A'a.
To ki je ki dafo min abincin nan.
To shikenan.
Da Allah ki shige kina wani abin nan. Oi, wani abin nan. Nan ma zan ma shiga ciki ba. Maza da Allah.
Sajan Garzali. To.
Abin da za a saya.
Madalla.
Ina jin.
To. Ai. Sai ana yi ana sallaman mu da wuri. A sai tsire jama'a, sai tsire saboda makwabta. Kai.
Ya dai?
Na'am?
Allah.
Na'am.
Ban gane ba.
Yalla bai, Allah ya taimake yalla bai. Yalla bai. Wani abu ne ya cije ka ne?
Kai ka cije ni. Ban gane.
Ban ya ni na cije ka kamar ya Sajan Garzali?
Ya in fito da banki fa na ciro na biyo na ciro 10,000 cas.
Oke to.
Yanzu daga haɗuwa da kai ne mai rasa?